Kimanin matasa 100 ne suka amfana da shirin horaswa na kwana 5 da aka gudanar a makarantar Idris Koko Technical Farfaru da ke jihar Sokoto. Shirin da ke ƙarƙashin jagorancin Ma'aikatar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Sokoto, wadda Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa ke jagoranta, wanda ya ƙunshi sana'o'in hannu daban-daban da suka haɗa da ɗinkin tela, kwalliya, kafinta, mesin, fenti, bulo da sauransu. Da yake jawabi a wurin taron, babban sakataren ma'aikatar Alhaji Mustapha Sidi Yahaya ya bayyana wannan a matsayin damar da matasan za su yi amfani da ita domin samun ingantaccen rayuwa.
Na ba su shawarar kada su sai da kayan aikin nan, su yi amfani da shi. Duk taimakon da ake, Allah ya musu, ya ba su ilimin aikin, sannan kuma ya ba su kayan aiwatar da ilimin da suka yi. So idan suka kuskura suka saida, to za a ba su kuɗin da za su yi amfani yau. Amma shi kayan aiki koyaushe za ka yi amfani da shi ka samu kuɗin da za ka yi lalu.
Babban sakataren ma'aikatar ta kimiyya da fasaha ya miƙa godiya ga kwamishinan ma'aikatar Farfesa Attahiru Ahmad Sifa da kuma gwamnan jihar Sokoto akan hoɓɓasar da suke yi domin ganin an ƙara ciyar da jihar nan a gaba.
Kuma daga ƙarshe muna godiya ga mai girma gwamna da ya taimaka ya ba da kuɗi kuma ya yadda da ma a yi wannan abu. Allah ya saka mishi da alheri.
A nasa ɓangare, kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha na jihar Sokoto Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa ya bayyana horaswar a zaman abin da ya kamata al'umma su yi amfani da shi domin ciyar da kansu da kuma al'umma a gaba. Ya ce ma'aikatar ba za ta saka idanu kan sha'anin kimiyya da fasaha kaɗai ba, dole a ƙara bunƙasa harkokin koyar da sana'o'in zamani daban-daban.
Su yi kyakkyawan amfani da dabarun da aka koya musu da kuma 'yan kayan aiki waɗanda an ka raba musu da ɗan abin da an ka ba su, saboda wanda zai ɗan taimaka musu wajen ci gaba da wannan aikin. Da fata cewa za su yi kyakkyawan amfani da abubuwan da an ka ba su. In Allah ya so, muna kyau da zaton wanga team ɗin da yawa daga cikinsu ba za su yi haka nan ba. An yi kira gare su kar su yi haka nan, kuma yanzu ma an koma famsa ga ƙara jan kunnen su cewa abin da aka so su yi kyakkyawan amfani da abin da sun ka ansa na 'yan kayayyakin nan. Kada su ce sai su sana'a hannu, babu abin da ya kai ta tasiri. In mutum na da ita yanzu, ko da bricklaying ka koya, ga jiya wani ka faɗa min cewa 8,000 suka yi ni. So 8,000 kila kai da graduate in ka haɗa albashin su ga wata za ka ga cewa ya linka naka. So saboda haka ba ƙaramar sana'a ba ce, kar su yi wasa da kayayyakin da an ka ba su da kuma ilimin da sun ka samu.
Ya kuma miƙa godiya ta musamman ga Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto akan hoɓɓasa da kuma jajircewar da yake yi.
Kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya ba mu damar yin wannan horarwa, kuma ya ba da kuɗi waɗanda su sun kasa an samu ga nasara. Da su kansu ma'aikata da ya zan kowace duk abin da ya tashi muna haɗa kai tare kuma aiki wanda ya kamata. So ina godiya ƙwarai ga ma'aikata tun daga permanent secretary har zuwa daraktoci da sauran ma'aikatanmu na wannan ma'aikatar. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yi mana jagora gaba ɗaya.
Farfesa Attahiru Ahmad Sifa ya kuma buƙaci al'umma da su kasance masu goyon bayan wannan tafiyar ta yadda za a samu nasara a koda yaushe, inda ya bayyana hoɓɓasar a matsayin ɗaya daga cikin jajircewar da gwamnan ke yi domin ciyar da jihar a gaba. Wasu matasan da suka amfana sun bayyana jin daɗin su akan wannan al'amarin.
So ina so in yi amfani da ga dama in yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Ahmad Aliyu Sokoto. Hakika muna matuƙar godiya gare shi saboda samun jajirtaccen gwamna irin wanga ba ƙaramin abu na ba. So muna godiya ga gwamna Ahmed Ali Sokoto, Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya, of course, lalle haka na an dan ba mu wasu allowances wanda za mu rage zirga-zirgar da mun ka fara. Of course, na ga alas, na ga alas.
Alhamdulillah, gaskiya mun gamsu ƙwarai gaske, kuma muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya gwada muna ita gwamnatin bisa ga alƙawarin da ta yi na cewa za ta taimaki al'umma, za ta taimaki jama'a baki ɗaya. Gaskiya mun samu tabbaci haka. Kamar kusan ko yanzu an shekara 2 yanzu, amma gaman gaskiya kamar kusan duka alƙawarin da mai gwamna ya yi kamar ya cika su gaskiya. Insha Allah kayayyakin da aka ba mu aiki za su taimaka mana ƙwarai da gaske game da inganta tamu sana'a insha Allah. Baya haka nan kuma kamar su waɗanda suka sauran waɗanda suka ba mu training ɗin, ita Ministry for Science and Technology da kuma shi mai girma kwamishina wanda ya jagoran wannan tahiyar, muna godiya ƙwarai da gaske gare su zuwa ga irin ga ƙoƙari suka yi da ganin cewa sun bi mu da ana ba mu shawarwari tun kwanakin nan da an kai ana ba mu training. Gwargwadon hali, alhamdulillah, kuma mun samu wannan gamsuwa akan wannan shawarwari da aka ba mu.
Nuhu Abubakar Dambuwa, labarun Amhara TV.